To abokan aiki, sannunku. Asma'u Kano Baby na suke tare da ku, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata mun ji kin fara kasancewa a cikin gidanki, ko? To, me ya ci gaba da faruwa bayan wannan aure da aka yi kuma kin fara zama ga sha an miki uwar ɗaki?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam.
Shi kenan aka min uwar ɗaki, in gaya miki to ba ma girki, tunda dai ba sana'a ne da shi ba. Ba ma girki, sai ya ka abin nan, sai dai a sa mana abinci. Matar babansa, wannan uwar ɗakin nawa Da aka min.
da aka yi miki.
To in gari ya waye, tun da babban gida ne, zan tashi zan yi shara da sassafe nake tashi na idar da sallah.
Ki musu shara?
In musu Duka gidan.
Duka gidan?
Zan share. Na share, wanke-wanke, akwai inda suke haɗa wanke-wanke. In suka haɗa wanke-wanken gaba ɗaya duk zan wanke. In yi wanke-wanken. In na gama wanke-wanken nan, kafin in je in gyara ɗakina, in yi abin da zan yi dai. San in dawo ɗakina, in koma ɗakina. To wannan uwar ɗakina sai ta ga kai, gari in ya waye zan fito in yi shara, in haɗa wanke-wanke gaba ɗaya, in wanke tas na gidan. Kai, sai wannan uwar ɗakin nawa, matan babansa, sai ta lura kai aikin yana min yawa. Sai ta haɗa mu gaba ɗaya fatalolin, sai ta ce to ku gaskiya za raba wannan aikin, ba zai yiwu itan da ta zo komai kun sakar ita kaɗai ce ta yi ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Ashe shi ma mijin nawa abin yana damun shi, bana cika samun lokaci haka in ya dawo jan abin nan ɗin shi ba. Haka muka ci gaba da rayuwa. Gari ya waye, wani lokacin sai ki ga matan gida fataloli na ki ji sun ce za su tafi gidansu, wannan ta ce za ta je gida, wannan ni dai ga ni nan dai ina zaune, ba mai zuwa gurina, daga ni sai ni sai Allah.
Sai masoyi dai.
Eh, daga ni sai in gaya miki an yi biki mai bai fi da sati ɗaya ba ya je rashin lafiya, kamar zai yaya ba kuɗin siyan magani. Wallahi kwana muka yi yana fama da zazzaɓi. In gaya miki na rasa yanda zan yi. Sai na tashi na je na samu yayarsa, mace ce. Na ce kin ji kin ji wani fa bamu yi lafiya, bamu kwanta ba fa, bamu yi bacci ba, gashi gashi gashi. Ta ce to ina yake? Na ce yana nan a ɗaki. Sai ko ta ce to mu fito, ya fito mu tafi asibiti. Aka tafi asibiti, kwanan mu 2 aka sallamo shi ya dawo gida. Muka ci gaba da rayuwa, sai dai a yi abinci a saka mana, kuma abincin baki ga ɗan abincin da za a saka mana ba. Wani sa'in gari ya waye abin da zan ci ma sai ya fita tukunna ya je ya dawo kafin samu abin, kafin ya kawo min abin da zan ci, don saboda babarsa ba ta gidan. To wani lokacin saboda na ga rayuwar da muke ciki, zan zo idan wacce take kaman fataloli na idan suna aiki haka haka zan fito in zan taya su aiki, sai su kuma sai su dan ba sa min abinci kaɗan hakan nan su dai bani, na taya su, su dan bani hakan nan in zan in ci.
In kin taya su kenan.
Shikenan in ya raguwa ma in ijiye mai, ban iya daurewa in cinye.
Sai kin rage.
Sai na rage mai. In gaya miki shikenan muka ci gaba da rayuwa haka. Rana ɗaya matan baban nasa, ita uwar ɗakin nawan, sai ta ce to wannan aikin wanke-wanken nan gaskiya sai dai a raba, ba zai yiwu ni ni kaɗai, saboda ba ni da gata, ni ni kaɗai in zo wanke-wanke, shara duk faɗin gidan nan ni ne don share, ba zai yiwu ba. Ta haɗa mu gabaki ɗaya da fataloli na, ta haɗa mu, sai ta ce to gaskiya ba zai yi ba, sai dai a raba. Aka raba. To ranar da in dai ni ba ni da shi, to zan je ƙofar ta, zan share mata ɗakin, mata komai, gyara mata har ɗaki zan shiga in gyaggyara mata guri, wanke wanken ta fito da su duk gaba ɗaya in wanke mata su, in gyara mata tsaf. Sai ta ja ni a jiki, irin ja na a jikin nan dai.
Tana in ta fita hakan ta ɗan ga wani abu za ta siyo haka ta kawo min. Haka muka ci gaba da rayuwa, na zo na samu ciki.
To.
Da na zo na samu ciki dai Allah ya taimake ni dai ban yi ciwo ba, ban irin cututtuka ban yi ciwo ba, ba komai, ciki dai mai sauƙi. Na ci gaba da rayuwa dai ba aikin dai. Na ce to yanzun nan haka za mu ci gaba da rayuwa.
Kuma ke biki nemi wata 'yar sana'a ba?
Sana'a ina kuɗin sana'a?
Ba jari ke.
Ba jari. Haka na zauna in gaya miki ba ni da wanda zan kai mishi damuwa na in abu ya dame ni, ba ni da gurin da zan kai. Haka zauna wani lokacin na zauna shiru a ɗaki in ci kuka in ci kuka in fito waje. Wani sa'in idan ita uwar ɗakin nawa ta lura sai ta ji ni shiru shiru ban fito ba, sai ta zo ta tsaya bakin ƙofa na, wance lafiya, ki fito waje mana. Son irin fito in fito wajen nan in zan zauna. Sai ta ce in daina zama a ɗaki hakan nan babu kyau, dinga fitowa. Zan ce mata to. Sai su facaloli nan sai su suka haɗa kai da ke su sun ganni dai to mijina to ba aiki yake da shi ba. Ni kuma gani nan ba wai sai dai su su girka su ba mu. To sai irin dai in da su yi abin su nan ba sa saka ni a lissafi, ba sa irin yi da ni ɗin nan. In gaya miki abin duniya ya dame ni, ni gani nan babana ce kai ga ƙannaina a gidan nan.
Kowa ba zuwa gurin ki?
Ba wanda yake zuwa na baccin wannan ƙawantawa. Ita ce za ta zo kwana biyu, wani lokacin za ta zo haka za ta kawo min abubuwa ta ce gashi na kawo miki. In na ganta ta murna ta farin ciki. Duk da haka duk shaƙuwar mu wallahi duk wani abin da yake tafiya wallahi bana taɓa gaya mata.
Kika yi shiru.
Wallahi bana taɓa gaya mata saboda ina son in koyi yanda ake ɓoye sirri. Haka za mu zauna ni hiran mu muka hiran mu za ta tafi. Ce mata to in ta tafi dai dan Allah ta shiga gidanmu ta gai min da mamana. Ce ina gaishe ta, ta zo gona ina gaishe ta. In gaya miki rana ɗaya wannan uwar ɗakin nawa.
To.
Wayan yaron ta ya zai ɓata waya. Ya zo ya ɓata. To akwai irin falon na irin babban falon nan na babansu da irin akwai irin babban tibin nan. To a gurin sai su haɗu su 'yan family haka maza maza sai su haɗu a gurin suna kallo. In gaya miki waya ya ɓata. Ba sai aka fara zargin mijina ne ya ɗauki waya ba.
To.
Sai kawai sai ina jin magana kishin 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 haka na dai ba dai fito an yi magana an ce kaza ba dai. Ni dai na ji ana faɗa. In gaya miki hankali na ya tashi.
To.
Na rasa menene yake man daɗi ina Allah Allah ya shigo. Har ita uwar ɗaki na da kanta sai ta fara cewa wannan wai duk wanda ya ɗauka ma ɗanta waya har ya je siyo abu ya zai raba wa 'ya'yansu ko kuma har ya zai ɗauko ya waye waye irin dai magana ne tana Shi kenan in gaya miki abu ya dame ni na rasa yanda zan yi.
Ya da habaici.
Sai ga shi nan ya da muka shiga ɗaki da ni da sai na ce wani ana fa cigiyan wani abu a gidan nan fa. Ya ce min wai kamar me? Na ce waya. Ana cigiya. Ya ce waya kuma
To dama shi yana wannan shi yana ɗaukar kayan mutane ne? Kin ga an yana ɗauka tun da ke zaki iya sani.
Wallahi tallahi ko ɗaya. Wallahi wallahi san babu shi in dai wannan ne 100% dan ba shi shaidan wannan. Kin san inda waya zai fito? A wajen autansu.
To.
Autansu da suke ciki ɗaya shi ya ɗauki waya. In gaya
To da kika shigar da shi ɗaki ina jin.
Da na shiga da shi muka shiga ɗaki.
Kika gaya masa ana cigiyar waya.
Sai na ce ana cigiyan waya. Amma wayan nan to Allah masanin wanda ya ɗauka. Sai ya nuna min ya ce shi ina ruwan shi me zai yi da waya waye waye kaza kaza. Na ce to shi kenan a bar zancen. Aka bar zancen. Duk da haka dai irin magana dai ƙannan shi da suke gidan aure sun zo haka su ma duk magana ta shiga kunnen su. Wallahi irin dai kawai dai irin dai ana min kallo dai yaya ne ne ma oho ban sani ba. Ni dai na gagara sakewa a tsakar gidan nan. To ana zargin mijina shi ya ɗauki waya. In gaya miki hankali na dubu ya tashi na rasa menene yake ban daɗi. In gaya miki waya zai fito a wajen a jikin ƙanin shi. Waya zai fito autansu. Aka zo aka ga waya ranar in gaya miki Yanda za kunya ya kama ta ita uwar ɗakin nawa, ta rasa yanda za ta yi, ta rasa yanda za ta yi ta haɗa ido da ni, yanda za ta yi kuma ta haɗa ido da shi, kuma ga abin da ta bi ta bi ta bi ƴan uwa ta gaggaya musu.
Duk ta faɗa.
Eh.
Tun kan ai bincike.
Eh, ta gaya musu. In gaya miki, ni dai na ce to Allah gani gare ka a cikin wannan zuri'a dai, ni dai Allah dai gani gare ka, ni yanda ka yi da ni dai haka dai ka so. In gaya miki, haka dai muka ci gaba da rayuwa. Aka zo wani abokin shi ya je mai hanyar security. Ya samu aikin security haka. Ya kawo min magana, ya zo ya gaya min, na ce to ya za a yi? Haka za ka je ka yi don dai mu samu rufin asiri. Ya je ya kama ya yi abin da zai yi dai, kai takardu waye waye dai duk aka yi dai abu. Lokacin sabon guri aka buɗe, babban guri ne aka buɗe. In gaya miki, ya je dai ci gaba da wannan aikin. Ran da ya samu irin dai irin wanda suka zo irin gurin haka za su fita, irin manyan mutanen nan, irin su ɗan bashi kyautan nan, in ya ɗan samu haka wuf sai ya dawo gida ya kawo min, ya ce gashi abin da ya samu, in ɗan nema wani abu in yi. Sai muka fara irin, ni ma na fara irin girkin nan.
To.
Ina jin daɗi. In gaya miki, zan yi girki, in na yi girki, to girkin nawa ne ma in ya kawo dai zan yi dai. Su iyayen mijina zan ɗan sa musu, in na sa musu, yaran gida haka zan in sa musu su ma, in kikkirawo su gabaki ɗayan su haɗe su, in sa musu su ma su ci. In gaya miki, mu kuma matan gida da ni da fataloli na in ɗan sa, in kirawo su, su ma su fito haka dai mu ci dai. Sai ya zama da mu ma muna, ni ma ina ɗan girki haka jifa jifa. Har in gaya miki ciki na zai kai haihuwa, in gaya miki kullum baya bacci addu'a. Allah zai sauke ni lafiya, waye waye kaza kaza, har Allah zai taimaka dai na haihu a gida. Wallahi ba wata wahala ba komai. Na haihu, haihuwan fari na haifi ƴata mace na haife ta. In gaya miki har aka yi dai.
Duk a wannan lokacin dai har yanzu iyayenki ba su warware ba?
Ba su warware.
Kuma ba su taɓa zuwa gidanki ba?
Ba su taɓa zuwa gidana ba.
Har aka haihu?
Wallahi sanda na haihu ƙannaina suka fara zuwa. Ran da aka ce ki ƙannaina za su zo gidan na baki ji munna ba.
Eh.
Na ringa munna da su zo. In gaya miki ini suka yi har dare suka zo suka kai min ranan kaman kar su tafi. In gaya miki sai suka ce ita ɗaya daga ciki a cikin ƙannaina, sai ita ɗayan sai ta ce min anti muna so mu zo gurin ki, babanmu ya hana mu, ya ce mu gan ƙafan mu, kai ya ga ƙafan mu a gidan ki. Sai na ce yanzu ba gashi kun zo ba, ai na ji daɗi. Waye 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 waye. In gaya miki aka yi aka sa ma ƴata suna dai bai mata yanka ba.
Ba haƙiƙa.
Haka aka yi sunan nan dai ba haƙiƙa. Haka aka yi dai, aka yi abin dai aka wuce wurin dai, muka ci gaba da rayuwa dai, ci gaba da renon yarinya dai, ci gaba da goyo. Ran da ya kawo in yi, ran da babu haka zan haƙura in zauna a bina inda Allah ya ijiye ni. Kuma tun da muka yi auren nan da shi, wani lokacin kin san dole tsakanin harshe da haƙuri dole za Yawwa.
A saɓa.
Wallahi tallahi ko a tsakar gidan nan ko kuma uwar ɗaki na in fito in ce mata yau na je na tsuguna a gabanta in ce gashi gashi, wallahi haramun.
Ko kun yi sai dai ki rufe.
Sai dai in rufe. Wani sa'in sai dai in yi kuka na a ɗakin ya ishe ni in fito waje. Sai ke muka ci gaba da rayuwa a hakan dai. Sai wata rana uwar mijina ita kuma tana can tana ma irin ƙannen shi abincin saidawa haka. To wani lokacin sai je gurin ta, in je tun da safe zuwa dare, sai in dawo, sai zai mu dawo tare. Haka zan zo na je aiki dai bana zama. Na je dai bana zama, wanke wanke, shara, waye waye, duk dai sai na mata aiki.
A gurin sai da abincin?
A gidan nata tana ma yara ne su fita da shi haka. In na je haka, in na tashi dawowa haka, wani sa'in su sa min abinci, wani sa'in haka dai zan dawo dai. In dawo gida in zan kwanta, gari ya waye haka dai. Sai kwana biyu, ɗauki kwana a cikin sati nakan zuwa gurin ta sau huɗu sau uku haka. Zan je gurin ta duk dai in taya ta aiki haka. In gaya miki inda na fara fuskantar matsala inda ta dawo.
'Ya'yan sai suka je, 'ya'yanta sai suka ce kai tana irin fuskanta matsaloli da kishiyoyinta haka. Sai 'ya'yan suka ce to tunda ai da gadon gidan babansu, kawai ta dawo gidan babansu. Ta dawo gidan, suka sa ta a gaba dai ta dawo gidan.
Ta bar wannan gidan naku da kuke tare.
Ta bar gidan da take aure a can dai.
Eh.
Ta dawo gidan 'ya'yanta da zama.
Eh.
To a gurin na fara fuskantar matsala.
Babu ita a gidan.
Ta dawo gidan da nike a family house ɗinsu, ɗakin ta na nan.
Oh, ita mahaifiyarsa kenan.
Eh, ɗakin ta na nan.
Ta. Sai ta dawo nan.
Ta dawo. In gaya miki inda na fara fuskantar matsala kenan. In gari ya waye zan je, na je na tsuguna na gaishe ta.
To.
Abin da dai ba za a rasa ba zan fito da kayan na ga 'yan mata ɗirka-ɗirka a gida.
Ɗaki.
Ba ruwansu. Wallahi ko da kayan babarsu ne a ƙasa, wallahi haka za su take su su wuce, ba ruwansu. Ni ce nan zan haɗa kayan nan in kwashi kayan kwanukan nan na abincin nasa in fita da shi. In fita da shi in je in wanke in yi waye waye duka. In yi in goya 'yata a baya, duk wani abin da zan yi in kammala mata su in mata shi. In gaya miki cikin ikon Allah wannan aikin nan sai wani abokinsa ya zo ya je gan shi yanayin wannan aiki ya ce ba yanda za a yi kai kaɗai musulmi a nan gurin, duk wa'annan kuma kabilu ne. Zai ce musu kai abokina ka bar wannan aikin, Allah ya da akwai wani aikin da nake kyautata tsammani za mu samu, zan sa da kai. Shi kenan wallahi kamar wasa ya bar wannan aikin. Ya bar wannan aikin sai ya tafi ya suka fara business tare da wannan abokin nashi. Sai yanayi ya fara canzawa dai, yana ɗan samu abubuwa haka dai ba laifi dai.
Mm.
In gaya miki babu ran da ban mata aiki ba akwai matsala.
Ta.
Ko kuma in dai kamar 'yata ba lafiya hakan nan, in gaya miki ranar, in gaya miki akwai matsala.
Eh. To.
Yarinyar nan za ta yi ta kuka ba wanda zai ɗauka min yarinya ba. Sai dai in babanta yana nan shi zai ɗauke ta ya sa.
Duk yaran gidan ba wanda.
Duk yaran gidan haka za su gashi dai ɗaki na dai ba komai a ciki.
Mm.
Amma wallahi haka za su ga su ɓata min ɗaki yanda suka ga dama su fita abin su ƙyale. Me damuna haka zan in gyaggyara kayana in fito. In gaya miki yarinya na ta zo ta yi rashin lafiya. In gaya miki babanta baya nan.
Mm.
Sun je cuku-cukun wannan aikin nan da na ce miki wannan abokin shin nan ya musu hanya za su fara aikin tare.
Eh. Mm.
In gaya miki shi kenan yarinya ta zo ta yi rashin lafiya fa. Kuɗin da zan siya ma yarinya magani babu. Na rasa yaya ne zan yi. Na ɗauki ‘ya na je na nuna wa babarsu na ce yarinyar nan kwana muka yi ba lafiya. Ta ce to ni yanzu ya nake son ita ta yi. Ni yanzu ya da na kawo mata yarinya nake son ita ta yi yanzun nan. In kira babanta mana.
Eh.
Sai na ce to yanzu ni ba ni da waya ban san yanda zan yi ba.
Mm.
In gaya miki muna cikin haka sai Allah ya jefo min ƙawata. Wannan ƙawan tawa dai.
Wadda take zuwa gurin ki.
Sai ga ta ta zo. Da ta zo guna ta zo ta same ni na ce mata kin ji yarinyar nan ba mu yi bacci ba. Wallahi sai ta ce min to bari ta je gida ta gani. Ta je gida sai ta kawo min 1,000.
Mm.
Ta ce min gashin kai ta kemis. Na kai ta kemis. Na je aka har haɗo mana magunguna.
Mm.
Na je na zo na dawo gida. Na zo na ce babu gashi mun samu magani. To shi kenan. Tunda kun samu magani to shi kenan.
Mm.
Na yi shiru na ɗauki ‘yata dai na tafi ɗaki. Yarinyar nan in gaya miki kwanan uku. In gaya miki ba bacci, rashin lafiya, zazzaɓi, jikinta zafi, ashe haƙori ne.
Mm.
Ni kuma duk ban sani ba, kashi take haƙori. In gaya miki babanta kwanan shi 5 ya je ya dawo. Ya je ga yarinya ya ce ya na ga yarinyar nan ta rame, ce ba ta da lafiya ne, ce ba ta da lafiya.
Mm.
Sai na ce eh, ya ce baban mu fa. Na ce tana nan ba ta siya muku magani ba. Ne shiru ban ce komai ba. Shi dai ya riga ya sani abin da ke tafiya.
Mm.
Shi kenan. Sai ana nan ana nan muna nan a haka dai muna tafi dai. Rana ɗaya sai babban yayanmu sai ya zo. Na ji labarin ya zo.
Mm.
Ƙannaina sun zo sun ban labarin. Sai na ce to yanzu gashi ina son in je gida amma tsoron babanmu nake ji. In gaya miki ranar na tafi gida.
Na je in ma yayan mu sanda zuwa. Da ya zo na gaya ma mijin na, ya ce to ki shirya ki gwada ki gani ki tafi gidan naku.
Tun da aka yi auren har kika haihu nan har ya ta fara wannan ba a taɓa zuwa gida ba.
Ban taɓa zuwa gida ba.
Kuma da nisa tsakanin gidanki da nasu?
Da nisa da ɗan tazara.
Eh.
Ban taɓa zuwa ba in gaya miki. Sai na je, da na je ni sai na ga babana, ina ganin shi zai fito daga gida zai fita haka, gabana sai ya ras.
Mm.
Sai na ji gabana ya faɗi. Sai ya ce, sai ya tsaya tukunna shiru a bakin ƙofa, sai ya ce min ina za ni? Sai na ce, na tsuguna na ce ina kwana baba? Sai ya ce lafiya ƙalau, ina za ki? Sai na ce na zan ma yaya wani ne sanda zuwa.
Mm.
Sai ya ce to ki shiga, amma ba na son ki daɗe a gidan nan, ki fita.
To.
Goma. Sai na ce to, sai na tashi. Sai na tashi. Da na tashi sai na fita na shiga gidan, na je muka gaigaisa da shi. Sai ya karɓi ya a hannuna. Sai yana ta masa wasa, sai da ran tafi sai ya ce min to ya aka yi ne, me ke tafiya da kuna zaune lafiya da mijinki? Na ce lafiya ƙalau muke zaune.
Mm.
Uwar mijinki fa? Na ce lafiya ƙalau muke zaune ba komai. Inda wani abu ki gaya min. Na ce ba komai. Sai na tuna sharaɗin maganar nan da ya gaya
Da aka ce biki taɓa ba.
Da ya ce min kar in yadda kuskura in zo gidan nan da suna na kawo wani magana gidan nan ba.
Mm.
Da daɗi ba daɗin zauna a gurin. Sai na tuna, sai na ce mishi ba komai, muna nan lafiya ƙalau.
To, tunda kuna lafiya ƙalau lokaci ya cin mana gare ku abokan aiki.